Assalamu alaikum, barka da dawowa Hausa Tech TV. Sunana M Bash. A wannan bidiyo ina son koyar da ku yadda za ku iya zana gidanku da kanku. Misali, kana harkan yin gini kuma kana so ka zana gida kamar yadda ake yi wato a takarda. To amma kai da wayanka na Android da ka yi amfani ka zana gidan. Saboda haka in kai baƙo ne a channel, kai subscribing a channel ɗin, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Sannan kuma in bidiyon ka kalle shi ya burge ka, da Allah kai like. To wannan application ana kiransa da Floor Planner. Floor Planner. Shi wannan application zai matuƙar taimaka wa duk wani mai sha'awan gini, mai sha'awan zana tsari na wato gine-gine na zamani da sauransu. Za ka tsara yanda za ka cire yanayin gidan. Idan ka shiga Play Store za ka yi searching sunan application ɗin, shine gashi a nan, Floor Plan Creator. Floor Plan Creator. Sai ku shiga Play Store ku yi downloading ɗinsa, kuka yi searching za ku gan shi. To idan ka buɗe, yayin da ka buɗe, idan baka taɓa yin komai ba, za ka samu iya wannan ne na demo plan. Demo plan wanda application ɗin yake zuwa da shi. Shi wannan demo plan ɗin shine wanda zai gwada maka idan ka shiga misali, za ku ga irin yadda tsarin abin yake. Za ku ga da measurement da komai na gidan da kake so. Sannan za ka iya shiga 3D view a ƙasa nan yanda aka sa 3D view, sai ka ga tsarin gidan. Kana amfani da yatsunka biyu, za ku ga yanayin yanda aka tsara gidan da ɗaki da komai, da kuma yanda za ka yi ka shiga da komai da komai dai da ya ƙunshi gidan. Za ka iya saka duk wani abu da kake tunanin za ka iya sawa a gidan naka. To idan za ka fara creating plan ɗinka, za ka zo saman nan inda aka sa alamar plus ɗin nan na sama, sai ka taɓa shi. Yayin da ka taɓa zai kawo ka nan wajen yanda za ku ga ba komai a cikin nan, iya farin zane sai waɗannan abubuwan da suke na rubuce-rubucen. To yayin da za ka fara zanenka, za ka taɓa wannan abu na ɓangaren dama ta ƙasa, wannan zane, sai ka zo a nan shine structures ɗin da za ka iya zaɓa. Idan ka taɓa wannan na saman, za ku ga sai ka zo gurin. A'a, a ina wannan abun yake kuwa? Yauwa, sorry, gashi nan. Yanzu mu bari mu deleting wannan na ciki. To abin da za ka fara ɗaukowa shine za ka ɗauko wannan square ko kuma irin yanda shape ɗin, ko U shape ko L shape, yanayin irin tsarin ginin da kake so ka yi. To idan ka zo sai ka zo ka danne kai wajen square, in ka jawo shi za ka ga idan kana son tsarin ginin naka ya zama kamar square kenan. To a nan kamar yadda kuke gani, za ku ga iya yawan yanayin ƙafan feet inda gidan yake da shi. Yanzu idan kuka duba ƙasan nan, za ku ga wannan yana da 13.1, ƙafa 13 kenan. Idan kana so ka ƙara girmansa, za ka taɓa angle ɗin nan sai ka ja shi irin yanda kake so. Za ka ga yana baka nambobin, sai kana dubawa filinka mai ƙafa nawa ne, sannan kuma ginin naka ƙafa nawa za ka yi shi. To za ka iya jin sa iya tsayin yanda ka gani, sai kana yi kana duba wannan nambobi na gefe, na gefen dama da na ƙasan nan ko gefen hagun da na sama. Shine zaka ga iya faɗin ginin da sauransu. Misali yanzu nan shine complete gidan da kake so ka yi. Misali mai ƙafa, tsayinsa yana da ƙafa 28.8, faɗinsa kuma yana da ƙafa 18.6. To idan kaman wannan kake so ka yi, to ka fitar da structure, sai ka sake dawowa nan, sai ka ɗauko wannan alama alƙalami yanda aka rubuta walls ɗin nan, sai ka danne kai sai ka jawo. Misali kana so nan a ce ka cire ɗaki, to shi ma yanayin girman ɗakin za ka iya aunawa ka gani. Misali ƙafa nawa kake so. Misali a ce kana son ƙafa 12 misali normal ɗaki. To ka gani, sannan sai ka so sake ɗauko wani.
Idan ka zo ƙarshensa ka kama ka ja haka, za ka iya jansa misali zuwa nan, nan ma ya taɓa jikin wall ɗin. To a nan idan kuka kula, shine zai ba da shape ɗin misali ɗaki da kake so ka yi da sauransu. Misali nan kuma kana so ya zama shi ma ƙafa 12, za ka iya ɗauko wannan sai ka ja, sai ka gwada iya tsayin ƙafan da kake so. Misali ƙafa 12, ka ga ya baka damar measurement ɗin, sai ka jawo wannan sai ya dawo ƙasa. To in ka taɓa wannan in ka ga dama sai ka yi deleting ɗinsa. To shine nan ya baka yanayin ɗaki misali ciki da falo kenan. Nan shine falo, nan kuma shine ciki. Nan misali kaman baranda kenan. To wannan shine misali idan kana so ka saka ƙofa, za ka zo ka taɓa wannan ɗigon sai ka zo wajen doors and windows. To misali nan wajen kana so ka saka, sorry, kana so ka sa ƙofa a nan. Sannan ka danne shi ka jawo shi. Wannan shine yanda za ka yi ka saka ƙofa. Misali nan ba ma son ƙofa a nan, za mu taɓa yi mai deleting. Za mu saka opening, wato nan ya zama kaman baranda ne. Sai ka jawo shi zuwa nan. Wannan shine misali. Da fatan kun fahimci app ɗin. Sannan kuma za ku yi amfani da shi wajen gina gidanku. Idan kuka gama za ku yi saving ɗinsa. Wato in kuka zo ta ƙasa akwai wajen da aka saka export. Nan wajen export na ƙasan nan in kun taɓa shi shine ku zaɓa misali kana so hoto ne ko PDF, sai ka zaɓa shi kenan ka gama. Za ku ga da measurement ɗinsa da komai. Wannan kawai na muku ɗan shortcut bayani ne ko kuma ɗan brief bayani sai ku san yadda za ku koye shi, ku yi shi da kyau yanda ya kamata. To na gode, sai anjima. Da fatan za ku yi subscribe da like ga waɗanda ba su yi subscribe ba, sannan like kuma idan bidiyon.